To jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke ba da 'yan siyasa dama domin su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma shirye-shiryensu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin Siyasar Mu a Yau kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa domin tattaunawa a cikin shirin, inda mukan gayyato masana daban-daban, daga masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da jagoranci shirin, inda yau a cikin shirin za mu tattauna tare da wato Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda yake mazaunin jihar Kano kuma dattijo ne ɗan kasuwa wa sharhi akan al'amura na yau da kullum. Sun ga jiya, sun ga yau, gashi kuma ana damawa da shi. Za mu tattauna kan wasu muhimman batutuwa ne, amma kafin shirin ya fara, bari mu je wata rabin lokaci, Allah shi da muka dawo shirin sai muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku.
Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar da shaida muku tun farko, a yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda yake a mazaunin jihar Kano. Dr. Bature Abdulaziz dattijon ɗan kasuwa ne wanda suka ga jiya, suka ga shekaran jiya, suka ga yau, gashi kuma wato a sun ga jiya, sun ga shekaran jiya, gashi kuma ana damawa da su a yau, wadda za a iya cewa rayuwa ta yi albarka ta wato shekaru da kuma wato iyali da wato Dr. Bature. Idan muka zauna misali za mu yi shimfiɗa kan Dr. Bature, zai iya ɗaukan mu kusan kwana 5 ko ma fiye da haka, daga safe har dare ba mu iya yin shimfiɗa wato wannan ba, idan muka haɗa da nambobin yabo da ya samu daban-daban, da irin shugabancin da ya faro, da irin yadda yake zamantakewa tsakaninsa da al'umma. Ga shi Dr. Bature bayan shi ɗan kasuwa ne kuma manomi ne da dai makamantansu, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Dr. Bature Abdulaziz ya yi tafiye-tafiye ƙasashen duniya daban-daban daban-daban, ya gano abubuwa daban-daban na ci gaba, wasu ya kawo shawarwari a ƙasa, wasu sun bani, wasu kuma suna na ha yanzu dai ba a samu wasu gwamnatoci da za su jawo irin su domin ba da shawarwari a cikin ƙasa ba. Shine kuma wato a shugaban ƙungiyar nan na wato Elders Patriotic, wato Patriotic Nigerian Patriotic Elders a wato Forum da dai makamantansu. A yanzu dakta yana tare da mu, muna ba ku haƙuri da rashin fara kan lokaci, wannan ya biyo tangarɗan wasu na'urori da aka saba da mu tare da dokta tun farko ba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam.
To dakta, barka da wannan lokaci tare da fata an wuni cikin koshin lafiya.
Amin, Malam Abdul, lafiya alhamdulillah.
Na'am, to alhamdulillahi. Dakta, bari mu fara da Kallon wasu muhimman batutuwa. Bari mu fara da kallon yadda a yau Talata, wato ita majalisar dokoki ta Najeriya za ta dawo aiki, wanda kuma akwai muhimman batutuwa da suke gaban majalisa wanda za su fi mai da hankali a kansu. Dakta, tun lokacin da batun maganar dokar haraji ta bullo a ƙasar nan, wanda muka yi ta ƙoƙari domin mu samu ganawa tare da kai, amma saboda dalilai da yawa da suka sha ƙarfin mu ba mu samu damar haɗuwa domin tattaunawa ba. Menene dokar, menene wato matsayin dakta game da wannan shi dokar haraji da ya dace ce ku ce, wanda hayo din na abun yana ci gaba da ruruwa a tsakanin al'umma, wanda wasu suke ganin cewar wani yanki ya yi korafin cewar akwai cutuwa a cikinsa da dai makamantansu? Dakta, kai masanin tattalin arziki ne, dan kasuwa ne, kayi tafiye-tafiye kuma ana jujjuya al'amura kuna gani. Menene matsayin dakta akan wannan al'amari?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni matsayina ko kuma abin da nake gani, zancen haraji ya kasu kashi biyu.
Na'am.
Wanda haraji aka turo majalisa aka karanta aka ga lalle zai cutar da wani ɓangare. Mutanen ɓangaren gaba ɗaya suka nuna ba su ce ba za a biya haraji ba, amma akwai gyara a cikin wannan tsari don abin ya zama na cewar ba ya cutar da mutane ba, so ake amfanar da mutane. Ɓangare ɗaya kenan. Ɓangaren gwamnati kuma, ita kuma ba gwamnati da za ta yiwu a duniyan nan, kowace gwamnati ko ta Amerika, kusan kashi 30 ko 30 da wani ɗari haraji ne ke tallafawa wajen tafiyar da ita. Kaga ta nan mutane mu na ƙasa, musamman na arewa, mun ƙi harajin da zai takura arewa. Ita ko gwamnati ba yadda za a tilasta an yi harajin. To anan mu abin da muke kira Patriotic Elders, muna kira wa gwamnatin tarayya, musamman mai girma shugaban ƙasa, mai jin kukan 'yan ƙasa ne, musamman ma arewacin Najeriya da suka nuna masa ƙauna da soyayya. To don soyayyar nan ta ɗore ta daɗe ana soyayya tsakani, kar ta zama gajeriya, muke kira ga shugaban ƙasa da majalisa cewar abinda majalisa suka duba, wani kwamiti ko wani aka faɗa, suka duba suka ga akwai ɓangaren da waɗansu suke kuka. To idan kukan nan da ake yi zai kawo saɓani tsakanin wasu ɓangare da shugaban ƙasa, to gwara ya zama cewa shugaban ƙasa ya duba, a ce ba za a biya haraji ba, amma a duba inda ake cewa za a ɗauki harajin a kai, ya zama na cewa canja wato harajin nan an yi shi kowa ya amfane shi. Amma idan aka ce harajin wani wuri za a kai, to wannan kuka fa bai ƙare ba. Kuma dan kai mai girma, in shi mai girma shugaban ƙasa ya suka yi da majalisa, dan ko majalisa ta duba kafin a zartar, shi ma shugaban ƙasa sai ya ƙara dubawa. To tsakanin mai girma shugaban ƙasa da majalisa a duba a rage wa abin nan da arewa take kuka, tunda an haɗa ana kuka ga baki ɗaya, to ya zama wajibi ana a kira ga gwamnati daga ko'ina, a kira ga gwamnati, ainihin a kira ga majalisu cewar su duba. An ce da muguwar rawa gwara ƙin tashi. A yi kiɗa, an ka tashi ma faɗuwa za ka yi, to gwara ka yi zaman ka.
Lallai dai kam.
To da maimakon a ce a kawo wani abu da zai ja rashin fahimta tsakanin gwamnatin ƙasa da jama'a ƙasa, to gwara a haɗu a yi maslaha, ko da ba a cire abin da ake kukan ba, to a cancanja masa tsarin da yake ba arewa tsoro, a cancanja masa tsari ya dawo arewa ba ta da wani tsoro akan komai. Amma haraji, gaskiya haraji wajibi ne ko ina. Na faɗa wancan program ɗin, iyakar ƙasa a ce Amerika a ɓangaren wayanda ba musulmi ba, Iyakar ƙasa a ce Saudi Arabia a ɓangaren musulmi. To duk kowannensu harajin nan in da shi yake takama, kuma da shi yake raya ƙasarsa, kuma yake tafiya daidai. Inda za a zare haraji a ciki, duk ƙasashen nan biyu da na faɗa, ko ce sai ta zama kaman gurguwa. Haka kuma mu ma Najeriya, yadda su shugabanni suke kuka yawan abebai da yawan nauyi da yake kan gwamnati, da yawan gwamnati nauyi da yake kan ta ɓangaren da yake kawo kuɗi a take yake son kuɗi. To yau da safen nan ma a rediyon ko America ne ko na England ne, na ji an faɗi an jera wurare da yawa waɗanda yake wannan wurare da yawa ana buƙatar a ga sun ƙara motsawa wajen kawo kuɗi, domin kullum buƙatun ƙasa na kuɗi da ake kashewa kullum ƙara yawa yake. To kawai dai abin da mun talakawa muke yi, kar a ɗora abin da ya fi ƙarfin mutane, amma haraji mu Patriotic Elders mun yarda cewar a biya haraji a tsare-tsaren gwamnati da take ɗorawa, amma ka ɗora mana wanda ba za mu iya ba. Mun yi kuka, a dubi kukanmu, saboda halin da muke ciki. Kowane lokaci a kowane program, jarida ne, talabijin ne, rediyo ne, za ka ji an ce arewa ce take da poverty. To arewa da take da poverty nan, ai bai kamata a ƙara wa poverty kuma wani shuni shuni ɗaurin gindin dauɗa. Kaza shuni da ake ado da shi, to wanda ba a samu an kaga an shafa jikinsa da shuni, ai sai a ga kamar shunin ne nan ko.
Gaskiya ne.
Muna cikin ba ƙara mana wani abu wanda ya fi ƙarfin nauyin mutane. Wannan shi ne ba masu, amma tilas mutane shi biyayya ga dokar ƙasa, shi biyayya ga gwamnatin ƙasa. Ita kuma tilas gwamnatin ƙasa ta saurari kukayen mutane, koke-koken mutane da sauransu, don a zauna lafiya. Ta ɓangaren jama'a su tallafa ƙasa da komai zai tafi daidai, ta ɓangaren gwamnati a yi wa jama'a ɗan sauƙi-sauƙin da za su ji daɗi. Na'am.
Na'am, to wannan haka yake. A dakta, idan muka bari mu kalli jihar Kaduna kafin mu dawo birnin tarayya, inda idan muka kalli jihar Kaduna za mu ga cewar gwamnatin jihar ta rungumi wato sulhu da 'yan bindiga, musamman ma wannan yanki na Birnin Gwari da yake fama da matsalan tashe-tashen hankula, wanda zuwa yanzu har wato kusan hankali ya fara, wato zaman lafiya ya samu a wannan yanki na Birnin Gwari, domin inda ga kasuwar shanu da ake ci a wannan Birnin Gwari sama da shekara da shekaru, wannan kasuwa yana kulle saboda matsala na tashe-tashen hankula. Amma yanzu an hango Fulani da Hausawa da sauran ƙabilu ana ta hada-hada, ana ta wannan. Amma ya kake kallon wannan batun maganar sulhu? Duk da idan na ɗauko bayananka na baya a can, za mu ga cewar dakta yana da ra'ayin cewar waɗannan mutane in dai za a iya yin sulhu, a yi sulhu da su. Me za ka iya da cewa kai?
To dama dai kamar yadda ka faɗa, duk shirye-shirye baya da muke yi kullum ne na fi zaɓar sulhu. Saboda a cikin Ƙur'ani Allah ya wa sulhu khair.
Khair.
Wato
alheri ne.
A wannan abu da gwamnatin Kaduna ta yi da ainihin masu buge-bugen mutane, ai wannan gwamna ya yi tunani mai kyau kuma ya yi abu mai kyau ƙwarai da gaske. Yau da safe kusan a gidan rediyo uku na ji wannan zancen. Na je America, na je a Faransa, na je a BBC. Cewar kasuwar shanu an buɗe ta kuma an ci gaba da harka, a ɗauko mota daga Birnin Gwari a zo Kaduna, a ɗauka daga Kaduna a kawo Birnin Gwari, abu ya ci gaba da tafiya yadda ya kamata.
Na'am.
To ai dama ba yadda za a ce a shi addinin musulunci ma gaba ɗaya kan wato maslaha yake. Maslaha ai take daidaita komai. Maslaha, sulhu fa, maslaha fa haffa ya fi kotu amfani kuma ya fi kotu aiki. Misali, kamar ni da kai muna kaura rigima akan wani abu, shekara da shekaru rigima ta ƙi ƙarewa, sai aka kira ma kace yanzu tunda kun je kotu har sau uku ko sau huɗu har yanzu rigima na bata ƙare ba, manyan garin ku suka ce ku zo a yi muku sulhu. Kai Abdul ka ja ka dage sai an baka 100%, ni ma na ja dage sai an ban 100%.
Amma a filin sulhun dattawa za su haɗu su mai da ni cewar inda ina neman zaman lafiya da gaske nake, sai na yiwu baya maimakon 100% in haƙuri da 70. A koma gun abokin wancan.
To wannan haka yake, masu kallon shirin na siyasar wanda ke zuwa kai tsaye daga gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, a cikin shirin namu na siyasar mu a yau. Bari mu koma ga dakta. Na'am dakta, muna tare da kai. Na'am, assalamu alaikum. To tare da fatan dakta har yanzu dai na'urarsa bata saki ba tukun inda ta je ta sarkafe, amma da na san ma da jimawa ba za ku ga mu tare da dakta kuma zai daura a inda yake. Na'am, to ga dakta ya dawo. Na'am dakta, ya ci gaba.
Na. Yawa, in ci gaba?
Eh, ci gaba dakta.
Yawa, wato wannan ɓangare da suka 70 ko 60 ma, wannan ɓangare 70 ko 60 ma, sai ka ga an tashi daga wajen ni ba ni da kullin abokin rigima a zuciyata, kuma shi ma bai da kullin rigima a zuciyarsa. Su kaga sabanin kotu, kotu duk wanda aka kara kotu to gaba a zuciyar wanda aka haifa bata kare ba. Amma sulhu ana gama shi kowa zai ji baya da baki, baya da damuwa da dan uwansa. To shi sa sulhu yake da alheri. Kuma wannan kasuwa muhimmiyar kasuwa, yadda Allah ya sa aka yi wannan, mu duk Najeriya mun ji daɗi kuma mun wa Allah godiya. Amma ina kira ga jami'an tsaro, ina kira kuma ga jami'an gwamnatin jihar a Kaduna da suka ba gwamnatin tarayya haɗin kai ake aiki tare. To ina kira gare su, wannan hanya muhimmiyar hanya da wacce ita ce ta sada mu da Eko kai tsaye Lagos kenan. Saboda haka da kuma birnin Gwarin da kansa birni mai muhimmanci, da kuma ita kanta kasuwar shanun kasuwa mai muhimmanci, a kula ƙwarai. Duk da dai an sulhunta, wannan ɓangare sun faɗi abin da suke so an yadda za a yi, wannan ɓangare sun faɗi abin da suke so mun yadda za a yi. To amma duk da haka ina kira da gwamnati, jami'an tsaro da gwamnatin Kaduna da jami'an tsaron mutan jihar Kaduna, a zama very careful da wannan kasuwa, a zama kuma very careful da wannan hanya. Saboda ka san wayannan masu rigingimin nan ba ƙungiya ɗaya ba ce. Wani lokacin za a daidaita da ƙungiya ɗaya, wata ƙungiya kuma in ta ji an daidaita ba ta so, wata ran kawai sai a wayi gari an kawo farmakin da zai ba mutane mamaki. Don haka jami'an tsaro su tsaya kan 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 suna wurin nan, suna duk abin da ya tashi, wato za su je carab suna kusa da wajen nan. Kar kuma a je a ajiye yan wayanci jami'an tsaro ɗan kima a hanyar ko a kasuwar, yadda zai zama su wancan da suke zuwa da yawa kafin a kawo gudunmawa ya zama na cewar sun ci ƙarfin wancan kuma sun kashe jama'a. To tun da an wannan zama, sau da yawa in aka zauna da abin da su wanda suke cewa ba za su zauna da wanda ake faɗan nan da su ba, abin da ba su sani ba, akwai waɗanda za a yi zauna a sulhun da su daga baya, kuma bayan su an sulhun da su, wasu daga cikin ƙungiyoyin kuma su ba da su aka yi sulhun ba, ba ma sa murna da sulhu, su sai su kawo hari. To wayan gwamnonin da ba su gane cewar a waɗansu daban ne wani lokacin suke kawo hari ba, shi kenan gaba ɗaya sai su ɗau laifi a kan wa'anda aka yi sulhu da su, su suka yi wannan. To ai ƙungiyoyin ba ɗaya ba ne, su kansu a yanzu faɗa suke da junansu. Saboda haka ni ina ba da shawara gwamnonin arewa kaf, duk inda aka sa akwai ƙura irin wannan, a ɗau himma ta daidaito. Kullum na faɗa, idan yaƙi ko rigima za a yi, mutum 100 ko 200 ko 500 da suka kawo kansu a daidaita, idan ko iya karɓar sa daidaita, sai a shekara kuma 3 ana yaƙi ba ku karɓi ko rabi rabin rabin ko nasarar rabin rabin haka ba ku ci ba. Amma duk wanda ya zo a daidaita, ai ba za a daidaita da shi ba, sai ya kawo makaminsa. In ya kawo makaminsa, kaga makamin nan farko ma karɓa ai wani ci gaba ne.
Kuma mutanen da za su zo su ce sun dawo cikin mutane a daidaita, ai za ka ga insha Allah rabin 100 ne, kusan 40 ko 50 ko 60 sun zauna sun zama mutane. Waɗanda za su iya zama fitinannu ba su fi 30 ko 20 su sake koma daji ba. To kaga sulhu shi ya fi sauƙi da gwamnati ta taɓarin rayukan bari a taɓarin rayukan jama'a, ɓangaren wayancan da ɓangaren mutane da ba su ji ba ba su gani ba, ɓangaren ma'aikatan jami'an tsaro na gwamnati ai ta fama dare da rana. Kuma wayanda suka ce din a zo a yi sulhu sun shekara 3 ba ku iya kunci shi da yaƙi ba. Kaga shekara 3 nan kullum halaka mutane ake, kullum halaka dukiyoyin jama'a ake, kullum gwamnati kaza halaka kuɗin ta take da jami'an tsaronta. A ce ko an zauna an sulhun nan, duk mutumin da ya ji an ce yanzu an bi layin nan, in ci gaba?
Eh, muna tare da kai.
Duk mutumin Birnin Gwari zuwa Kaduna yau, duk wanda ka sani ya san hanyar, sai na cikin farin ciki da jin daɗi da kuma ganin an samu ci gaba. Kawai illa iyaka dai masu fashin baki akan a irin wayannan rigingimu, akwai wani Musa ne ko Kabiru Musa ne ko waye, wanda ne mai wani kamfani na ƙididdige a tashin hankali, yawansa ko ƙasa-ƙasa da ya yi. To ko shi da yake yi, ɓangaren da yake yi da zai amfana da jama'a ya sa hankalinsu ya kwanta, a ji gwamnati tana iya ƙoƙarinta, shi ya kamata ya zama ya fi ba ƙarfi. Kada in ya tashi zance a matsayinsa na mai ƙididdiga, sai ya zama abin da ya kamata a ce duk an ji shi sai ya fito da shi, ko kuma abin da bai kamata a ce an ji shi ba wani sai ya fito da shi. Maimakon zai ta fito da shi, ya fito da shi ta wata siga wanda ake gaya ya san ake gaya masa. Amma muna son duk wanda zai bayani akan tsaro na ƙasa, to ya dinga bayanin da zai ƙara wa gwamnati ƙarfi, ya ƙara wa jami'an tsaro ƙarfin gwiwa. Amma ba ma son wani zance zai fito cikin jama'a, jama'a ta ji shi, ta ƙasa Najeriya, ta arewa, ta ma duk duniya gaba ɗaya. Ba ma son mu dinga jin wani zance don mutum ƙwararre ne, sai dai kawai kawo zancen da zai sanya jikin gwamnati ya kuma sanya jikin jami'an tsaro, kuma ya sa mutane cikin tsoro da fargaba. Amma in dai gaskiya ce za ta amfani ƙasa, ta amfani jama'ar ƙasa, yana da kyau a fito a faɗa. Amma zantattukan da suke dan a ga gwanintar mutum ya fito ya nuna kamar a gwamnati ƙoƙarinta ya kasa waje kaza, ƙoƙarinta ya kasa waje kaza, to wannan mu ba ma san sa. Amma dai wata zabura da za a sa gwamnati ta zabura ta sa hankali, wannan yana da kyau. Na'am.
To dakta, barin dan waiwaya da mu baya kaɗan. A farkon wannan makon, kamar jiya Litinin, an jiyo cewar wasu ƙungiyoyi suna mayar da martani ga wato 'yan uwansu na kudu da suke ta rubuce-rubuce inda suke zargin arewacin Najeriya da a matsayin cima zaune, wanda watakila ba su da tarihin Najeriya ne, ko kuma ba sa yawo ne, ko kuma ba su san me tattalin arziki ba. Amma menene martanin dakta dangane da waɗanda suke yi wa arewacin Najeriya waɗannan shagube?
To, wayannan da kaje suna yi group group ne na fitinannu.
To.
Kuma group group ne ba su ma da tarihin mai Najeriya take ciki.
Gaskiya ne.
Ai kudu da ba su bi mu da komai ba. Sai teku da Allah ya Sai teku da mu ko da ba mu da teku. Amma arewa mu ma Allah bai ba mu haka ba. Kaga ranar nan da kake ji da gani? Kana ganin kamar rana ita aikin ta matsa mutane a ji gumi, a ji zafi, a nemi inuwa. To ita kanta ranar fa akwai aikin da take yi. Akwai abeban da Allah ya da arewa, saboda kudu ba su da ranar nan. Allah da ikonsa kudu ba su da ikon su yi shi, ba su da ikon su same shi. Masu yawan tsegume-tsegumen da zungure-zunguren cewa ainihin arewa tana nan ce ma zaune, waɗanda suke yaƙi da gwamnatin tarayya ne akan su so suke sai an ware ƙasarsu daban, an ware ƙasar jihar gaba daban, an ware ƙasar jihar ƙasar yamma daban. Saboda masu neman a ware sun kaga sun kasu kashi biyu. Kashi biyun nan Biyun, kashi biyun nan, to waɗanda suka mayar da siyasar sai an ware ɓangaren su, su ne ba su da aiki sai zungure-zunguren fitina, sai zungure-zunguren maganganu. Ai ana cewa ma su za su bi wata jam'iyyar ƙasa mutanen gabas, amma an yadda za a sako musu fitinannen su. To su fitinan nan ne abin da suke da buƙata. Idan ana sako shi, to fitina da za ta zama yadda Najeriya take haka, sai kaga ta tashi daga inda take ta koma cikin wani yanayi. Duk irin masu maganganun irin wannan, wato ƙudiri ne a zuciyarsu da tunaninsu na wata buƙata, ba wai buƙatar Najeriya dunkulalliyar ƙasa ba, ba wai Najeriya abin da yake samun Najeriya ba. Arewa da muke mu ne suke cewa mu ne liability. Eh, mu ne liability. In mu ne liability, mu yanda muke a haka mun gode Allah. Kuma yanda muke haka ba mu da wani kasala ko wani ja abu ko so ake a raba ƙasar nan. Mu kawai abin da muke nema a mutanen bakin teku, a ware wani marabba'i daga inda zai zama na cewa a nuna wannan marabba'i daga ɓangaren dama kilo 10, daga ɓangaren hagun kilo 10. Arewacin Najeriya zama tana da wannan kilo 20 ta dangana har teku. In aka ba da wannan, to ni in dan tani ne, gobe da safe ma a ware a bar su su je, mu mu je. Watakila inda su ba sa son mu a jikinsu, ba sa son muna tare da su. Ai mu mun fi kin su ma, amma mu saboda tarbiyya da koyarwa ta addinin Musulunci, sai kaga kaman mu ba da damuwa da su ba, kaman ba ruwan mu ma da su. Za ka ji surutai da maganganu da abubuwa kaf ba za ka ji mutumin arewa yana da shi ba. Saboda haka wannan dai kullum yana nuna mutumin arewa ya san kansa. Mutumin arewa, barkatai ɗin nan da barakada da meye wani program da muka yi na kwanaki yake cewa ina ba gwamnonin arewa su fidda wata kankanun, ba zan ce constitution ba, ba san yadda zan kira shi ba, amma su fidda wani kankanin rubuce-rubuce.
Wani ɗan ƙaramin kundi haka.
Ta ƙi zama daidai. Ya zama na cewa gwamnonin nan 19 a zauna a fidda wani tsari wanda cewa duk abubuwan da yake sa arewa hayaniya, ta ɓangaren malaman addini ne na Musulunci, ta ɓangaren malaman addini ne na Kiristan, ta ɓangaren 'yan siyasa ne, ta ɓangaren 'yan midiya ɗin nan ne, duka a tattace a dudduba abin da yake kawo arewa ta kasa zama a yamutse a hargitsen nan take zama a yamutse a hargitse. A yi wani ɗan kundi wanda zai zama na cewa kun ga jihar Yamma sun tsara kansu tana nan tsaf cap, ko gobe kansa haɗe yake cap. Jihar Gabas da jihar wannan ta tsakiya, kudu da gabas ta tsakiya, jihar Gabas, South South na ce. A taƙaice kaga komai nasa haɗe yake tsaf cap. To tilas in ba a da wani kundi da zai zama doka mai ƙarfi ba, da gwamnoni 19 a kowane gwamnatin jiha, a kowace majalisar jiha sun yadda sun taru ana da wannan kundin na daidaita ya arewa za ta zama. To lalle ne gaya maka, an ce in kaga kare yana son sa da takalmi ɗauka zai. To su ba ma ɗaukan ba ne, sun riga sun ɗauka. Kawai yadda za su da suka ɗauke shi, yadda za su yi da shi ne har yanzu ba su samu ba. In kuma Allah ya yarda, Allah ba zai ba su a sa'a su samu ba har mu arewa sai mun shiga hankalinmu. Kar malamai su shiga na addini su shiga su ta tunzura jahilai, su ta tunzura jahilai. Sai ka ji malami ya fito yana zagin Najeriya, yana yaban wata ƙasar da ba tasa ba. Ya fito yana zagin shugabannin wata ƙasar ba ƙasarsa ba. Wannan jahilcin malamai, jahilcin ya isa wanda ya kamata ɓangare biyu ne masu wannan abu, musamman ma na malaman Kiristan, su ma haka za ka ji suna zagin shugabanni, suna zagin ƙasa, suna yaban shugabannin wata ƙasar. To a nan gwamnatin tarayya ma shawara da muke bata, ta rufe idanta. Har da dai naji an fidda wata doka kwanan nan wacce za ta hana ta rage irin wannan maganganu haka marasa kishin ƙasa.
marasa ƙaunar ƙasa, masu cinna wutar fitila a ƙasa. Na ji yau kaman kwana 3 na ji kaman an ce za a ba da fito da wata doka wacce za ta yi maganin mutane masu irin wannan, wanda ma na ji ƙungiyoyin 'yancin ɗan adam sun fara cewa wai in an yi wannan doka ai ta tauye 'yancin 'yan ɗan adam. Wani 'yancin ɗan adam ta tauye? Mutanen ƙasa, ai ƙasar gaba ɗaya Najeriya ita ba ta da nata 'yancin, ko mutanen zaune cikin ƙasa su ba su da nasu 'yancin? Ai wannan 'yancin 'yan ƙasa kashi 98 cikin 100 ba ta san ma irin wannan zantattukan da kuke yi, tunda su ba su kuke karewa ba. Inda 'yan ƙasa ne, to 98 ba su ma san kuna yi ba. Inda ma za su san kuna yi sai idan kun saki wani zance wanda zai cutar da ƙasarmu, ko kun saki wani zance wanda zai ambata shugabannin ƙasarmu, shine ma wasu za su ci kaɗan, 5% na 'yan Najeriya ma za su ji me kuka yi. Amma 95% na kuke karewa, ai ba su san ma me kuke ba, ba su san me kuke yi ba. Amma dai wata wani ɓangaren ana cin amfanin su NGOs ɗin. Amma ni dai a wajena, wajen soke-soken Najeriya ba su yi min daidai. Wannan dai ce yana da kamfanin Kabiru Musa da ko wane ne Musa, na mance sunansa, shi ma yana yin daidai. Amma ta gefen da bayan daidai, ba na son ya fitar da report wanda zai kashe sanya jikin jami'an tsaronmu, ya fitar da report wanda zai sa jama'a cikin firgita da tsoro. In shi da shi ƙwararre ne kuma ya kamfani ya kafa akan haka, to ya kamata in wani zance ne da zai ba mutane tsoro, to ya san ya kamata ya juya ya faɗe shi. In wani zance da yake so ya faɗakar da gwamnati, to ya san yadda zai juya ya faɗa ya abu, ko ya rubuta gwamnatin ma, ko za ko mai kaushin magana, in dai ta faɗa gaskiya ce, ya rubuta a gwamnati. Amma ba haka kawai malamin addini, an yarda malamin addini ne na Musulunci ko na Kirista ko irin wayannan 'yan fashin baƙin, mutum ya shiga ya ta wargaza ƙasarsa, ya ta ɓata ƙasarsa, ya ta faɗan miyagun maganganu da zai sa mutane su ji tsoro. Kuma abin mamaki, ya ta yaban wata ƙasa wanda wannan ƙasa aikin da yake gaban Najeriya ya ninka aikin da yake wancan ƙasa 50 aikin da yake gaban Najeriya. Amma za ka ji mutum wani shi ɗan Najeriya ne. Allah, wannan doka in dai ta fito, kar ta ragawa kowane ma mai fashin baki, ko ni ne na fasa ba daidai ba da ta da hankalin jama'a gidana a Hadejia da ke, amma dai bari ne shiru kan faɗa gaba ɗaya.
Na to, dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Baya ga wannan, makalli a karon farko an fara shigo da wato shinkafa bayan shekaru 10 da girke wato wannan. Ina Najeriya ta karɓi kusan tan wato 32,000 na shinkafa daga ƙasar Thailand. A wani ministan noma Abubakar Kyari ya bayyana cewa gwamnati za ta ba da daman ba tare da biyan haraji ba na tsawon kwanaki. Hauhawan farashin abinci a Najeriya ya kai kusan kaso 41 a watan Mayu, yayin da ƙasar ke fuskantar tsadar abinci mafi muni a cikin shekaru 30. Me dakta zai iya cewa?
To, tsadar abinci, abin da ya kawo ta ai ba shinkafa ba ce. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Abdul.
Na'am.
Idan yanzu muna zancen nan da kai, kafin ka ban amsa, idan akwai gida gida 100 a unguwarku, Dan Allah da Annabi, gida 100n nan shinkafa suke ci da rana da daddare?
Na'am.
Ai wanda suke ci shinkafa ba fi gida 10 ba.
Wane mutum? Gaskiya ne.
Ko? To shinkafa ta zo, ai mai mawadaci za ta ƙarawa ƙarfi, ba talaka ba.
Gaskiya ne.
Shinkafa mai za ta ƙaro ma mawadaci za ta ƙarawa ƙarfi, ba talaka ba. Tun da mun kai matsayin noman shinkafa sama da tan miliyan 2, to ina kira ga shugaban ƙasa da kuma duk wanda yake da hannu akan wannan, lalle ne ya zama na cewar idan an gama kawo wannan first batch ɗin nan, wato abu na farko da aka ce dama tsawon wata 6 za a yi, to a dakatar. Muna noma shinkafa rani da damuna, kuma ko an kawo waccan ba za ta yi arha da ake nufi ba. Da dala za ka siyo ta, malam, kar ka manta. In ka siyo da dala, komai lissafin ka, in ta zo nan ɗin ma ba ta fi ta rage 2,000 ko 3,000 ba, ba ta fi ta rage 2,000 ko 3,000 ba. In ma ta rage, to ko ta rage 2,000 ko 3,000, mai arziki ta ragewa ko talaka?
Mai arziki.
Eh, mai arziki ta ragewa. Saboda haka a ce kawo shinkafa ko wani abu, na gaya ma 98% na mutane ba shinkafa ce take riƙe da su ba.
Gaskiya ne.
Abincin da ake kasa shi ne yake riƙe da su kawai, illa iyaka wannan yanayi na bala'i na da ya zama ya shigo wa mutane, a ta addu'a Allah ya kawo sauƙinsa, a ta buɗe hanyoyi da mutanen za su zama suna da wadatar da ko abincin ya ɗan yi tsada suna da abin saye. Amma bari ka gani, yau nawa ga wata?
Yau 14 ga wata.
To in ka za ka ga shinkafa in ta shigo, za ka ga ta canja, kuma ina jin ma ta fara shigowa, za ka ga me ya canja. Gobe za ka ga shinkafa a paddy rice mu a nan Najeriya ba ta wuce 50,000 da wani abu, iyaka 60,000 har yanzu. Kuma dala da kake ji da gani, ko ka ji an ce ta sako da daddare, da safen ka tashi sai ka ji kuma an ce ta tashi. To in ko da dalar na cikin sha'ani, to fa abu ba zai tafi ba. Shi yasa nake jin daɗin wannan yarjejeniya Najeriya da China akan cewar za su yi ciniki da kuɗaɗen ƙasarsu. Saboda haka wannan magana da ake cewa za a kawo shinkafa ko ma an fara kawowa, sai ka sa hankali da gani. Mai ƙarfi ƙarfi, mai ƙarfi aka ƙara wa ƙarfi, mawadata aka ƙara wa wadata, kuma sai ka ga talaka aka kawo sauƙi ko talaka aka ƙara wa zafi. Mu duk ƙofa kan mu ƙasarmu akan aikin gona, gwamnati ta fidda kuɗi a aikin gona, tana fitarwa, a fitar da tsarin da zai zama na cewar tsari daga gwamnati zuwa hannun manoma ko kuma ƙungiyoyin manoma. Amma tsari gwamnati ta ba da kuɗi a noma, ta sa shi bene bene, hawa hawa, sai ya yi hawa biyar. Duk hawan da ya sai an yanke, duk hawan da ya sai an yanke wadan kafin ya kai can ƙarshe tsolan ginin, sai kaga abin da ya je hannun ma wanda za su yi amfani da kayan aikin gona, sai ga ya zama bayan da aka faɗa ba, bayan da aka bayar ba. Saboda haka wannan abin da aka ce za a ba da dama a kawo daga Thailand, da a ce an ƙara wa manoman ƙarfi, amma face to face, gwamnati da manoman, an ba su kayan aiki, to wannan abin da aka ce ana so a kawo, a ƙaro a kawo, to da ba a bayar da ma Allah mu da gadon Najeriya za mu yi shi. Saboda haka ina ga ni da kai da sauran jama'a mu sa ido mu ga yar Thailand in ta shigo za a sai da ita 40,000 ko 50.
A to, a daidai wannan gaba ɗin, tunda kana da wannan ra'ayi, me ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi? Ko kuma idan ka kalli harkar noma da aka yi a bara, da yadda aka yi aka noma abinci, da yadda aka samu, idan ka duba shirye-shiryen ministan harkar gona, a ya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ko kuma da akwai wasu dabaru da ya kamata a shigo da shi? Yanzu gashi ka fara ba da misali shawarwari na cewa da za a yi duk wani tallafin da aka cire da sunan noma ya ringa isa kan wajen manoma ɗin kai tsaye, ba wai masu noma da takarda da bairo ba.
To matsalar gwamnati, idan kamar suna sauraron wani mutum ta kafofin yada labarai, in sun ji mai kaifi, mai fikira, wanda ya san me ake yi a ƙasa, ba sa son ma ya je kusa da su, ba sa son ya je kusa da su. Kuma sau da yawa su suka san in gwamnati ta yi shiri, suka san ta ina shirin yake gocewa, ta ina shirin yake samun, ko ba haka ba? Yanzu kaga farkon da kaka, misali mu ce Nuwamba, ai Nuwamba mun yi shirin nan, na ba da misalin cewa gwamnati a wannan lokaci amfanin gona bana ya fito har ya wuce tunanin mai tunani, su fidda kuɗi maza su sai kayan amfanin gona mai yawa, domin idan ba su siya ba, amfanin gonan nan waje fa ne yake fita a ƙarfi, waje yake fita. Kuma bayan waje yake fita, akwai 'yan jari hujja da suke siyan kayan su damfame shi, mutum ya sayi tan dubunnai ya ɓoye. To lokacin da yake da arhan nan, gwamnati a ce da ta siya, da an fara kaiwa watan 4 za a ga kayan amfanin gona, banda wannan tsadar da yake ya ƙara kuma wata tsadar, duk da dai na rani ma yana fitowa.
Da an kai watan 5 za ga tsada dai ta ƙara ƙaruwa. Da an kai watan 7 za ga 7, 8 za ga tsada dai ta ƙara ƙaruwa. To wannan wanda gwamnati ta siya mai yawa, ya zama na cewar in an tashi ba gwamnatocin jiha za a ba ba, aka ba gwamnatocin jiha, waɗansu mutanen suke ba. In suka ba su kuma su kai wa 'yan kasuwa su siya da tsada a hannunsu, sai sake sayarwa da tsada. Amma inda cewa an tsauna an yi tsarin da zai zama cewar in gwamnati ta fidda amfani don ya karya farashin na kasuwa, to ya zama na cewar a zo a nemi shiri, wani shiri ya kamata a yi yadda gwamnati ta fidda abin nan za a je automatic a kaya karya kasuwa. Idan ta saki wani irin kamar April haka da ya fara tashi, ta karya wannan yanayin tashin, kuma a sa ido kar a ba da wa jiha tan 20,000, tan 20,000 ɗin wani jami'in jiha ya kira wani ɗan kasuwa da daddare ya sayarwa da mutum ɗaya, shi kuma ya je ya ɓoye, ɓoye wadda da ba a so. Ya zama na cewar a kawo shi doron kasuwa, a baje shi, a tsara yadda za a sayar da shi yadda zai zama ya shiga hannun mutane mabukata. April kenan. Idan aka je misalin irin May ya sake motsawa, ko kuma June ya sake motsawa, gwamnati sake ɗebowa ta sake shigo da shi a kasuwa yadda za ta karya na kasuwar. Waɗanda suka sha suka ɓoye, a taƙaice ana dai ƙara takure su, ko su ma su fito da nasu su sayar, ko kar su fito da shi har a kai wannan. Amir, zo ka canja mana, za a kunna mana yanzu, za a kunna sola.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mu da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. An samu katsewar lantarki a inda dakta yake a ofishinsa kasancewar wutar lantarki. To zuwa yanzu dai nan ba da jimawa ba dakta zai ta tare da mu a lokacin da ya ba da umarnin a canza wato layin wuta din zuwa wato a wuta wato mai amfani da mai hasken rana da dai makamantansu. Mun tattauna batutuwa da dama tare da Dr. Bature Abdulaziz MON, kamar yadda na gayyana muku cewar tun farko Dakta masani ne akan tattalin arziki, ɗan kasuwa ne, manomi ne, masani ne akan harkokin al'amura na yau da kullum, mai fashin baki akan sha'anin al'amura na yau da kullum da dai makamantansu. Dakta ya riƙe mukamai daban-daban. Idan kuna kallon cikin ofishin dakta za ku ga hotunansa tare da tsofaffin shugabanni daban-daban. Kana a dai inda nake zaune na hango hoton shi dakta tare da tsohon mataimakin shugaban kasa Muhammadu Buhari, da kuma tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar, tsohon shugaban kasa Marigayi Umaru Musa, marigayi Malam Isiyaka Rabiu. Duk na hango waɗannan hotuna daga nan, ban san ko ido na daidai ya hango din ba da dai makamantansu. Ban san dakta ko ya dawo ba.
Ga Obasanjo ma, ga Buhari.
Na.
Buhari ga shi yana ban MON.
Na'am.
2021. Ga shi yana ban MON.
Na to muna tare da dakta, zai iya ɗaurawa.
Yawa, saboda haka gwamnati ta sai abinci ta ɓoye, ta fara fitar da shi watan April, ta zo ta fitar da shi watan June, ta zo ta fitar da shi watan July, August. To wanda suka ɓoye abinci suka sha suka ɓoye, in ba su yi maza sun fitar da shi ba, daga September sabon abinci ke ƙara fitowa. Da su gwamnati ta yi wannan, ta bi gaba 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 da farashin kaya ke tashi, daidai wannan gaba ta turo kaya kasuwa ko ba sa ido, daidai gaba ta turo kasuwa ko ba sa ido. Wannan kaya yanke a kasuwa ana sai da shi da muguwar tsada, ba zai yi ba. Saboda haka su kansu suka ɓoye kayan, in suka gwamnati gaba gaba ta turo kaya ta karya kasuwa, gaba gaba ta turo kaya ta karya kasuwa, to kowa tsoro zai ji, ma zai fito da nasa dan kada ya je sabon kaya ya zo ya ritsa shi, ya zo ya yi asara. Saboda haka su gwamnatoci da kake ji da gani yanzu, ministan yaɗa labarai, duk ƙoƙarin da muke a kan Najeriya, wai shi saboda minista ne ko appreciate sau ɗaya irin ɗin cewa eh ya gode, ya ga abin da ake. To amma da yake dan ƙasar mu muke, Ba dan shi muke yi ba, amma dai duk abin da yake nema ya tada fitina, wannan mun Patriotic Elders ƙoƙari muke, in dai a Najeriya yake, in dai fitina za a tayar, to mun kwantar da ita muke. Ko za a fassara shugabanni ba daidai ba, muna wayar da kan mutane ya za a fassara ya fahimci shugabanni, ya kuma shugabanni suke nufi. Ba wai shugabannin muke yi don su mana amfana su ba, a'a, dan shugaba ai ƙasa a hannunsa take, kuma ƙasar tunda tana hannunsa, ai baka da abin da zaka yi in kana ƙaunar ƙasar sai dai ka tallafa ta gefen da ba fitina ba, ta gefen da zai zama a ba kwantar da hankalin jama'a, a saurari gwamnati da irin ƙoƙarin da take, jami'an tsaro ɓangaren gwamnati, a saurarin ministoci, a saurarin ƙoƙarin duk da suke, a ta wayar da kan mutane. Wayansu za su yi ta muna program ɗin nan, muna dandaɓe, muna kwantar da hankalin mutane, waɗansu za su yi zaton kuɗi ake ba mu muke wannan. Billahi lazi Abdul, naira 20, shekara 18 ina irin wayannan magana, 16 ina irin wayannan abe ba. Amma wani ya kira ni ya ce kaza kaza, shugaban ƙasa da ya fita ya san ina yi, mu jama'an jami'an sun san ina yi, waɗannan da suka shigo sun san ina yi. Duk da dai ba makasudi na kare shugabanni ba, amma ƙasar nake karewa. In ka kare ƙasa, to ai shugabanninta ka kare.
Gaskiya ne.
Kuma idan ka ɓata shugabanni, ai ƙasar ka ɓata. Ka gani? Kuma wasu lokutan da yawa wajen wayar da kan mutanen nan, in ba fahimci gwamnati ba, muna yin iyaka ƙarfinmu, kamar yadda ka sani yadda miliyoyi suke bin program ɗin nan namu cikin ƙasa da wajen ƙasa. Kamar yadda ka sani, ana jin mu, ana jin me muke faɗa. Wani abun in bai amfani ba, da yawa 'yan sabe ba suna amfani, suna wayar da kan mutane. Ya kamata a ce ministan nan in ya ma zo Kano ya nemi ya gani. In yana ganin shi minista ne, shugaban kasa mataimakinsa ɗaiɗai wajen guda biyu ne suka zo har gidan nan nawa, kuma sun zo shi in ta ɗauro, sannan ma ba ma ko kwamashana ma bai zama ba. Zagin ka nake wa minista ba, kawai dai ban ji daɗin irin ƙoƙarin da muke wa ƙasa ba. Kun fi hankalin ya fi kaiwa kan fitinannu, ba kwa neman wa'anda su suke ƙoƙarin.
Ƙwararrun mutane masana kamar irin ku.
Mai girma minista, ba zagin ka nake ba, tuba nake, in ka ji ma ka ji ban ji daɗi ba. Amma dai kawai abin da kuke, ministoci ne waɗanda suke da ƙoƙari da kishin ƙasa, ba kwa jan sa a jiki, gani kuke wani abu suke nema a gun gwamnati. Wannan shine laifin kawai, amma na tuba.
Na to dakta, bari mu kalli wani jawabi da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yayi na cewar Afirka tana da, wato za ta iya riƙe kanta, za ta iya ciyar da kanta, ta shayar da kanta, ta yi duk wani al'amura da kanta ba tare da tallafin wani kowane ƙasa ba. A shugaban ƙasan ya bayyana haka ne a wato jiya Litinin a Abu Dhabi, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, a lokacin da yake ganawa da shugaban ƙasar Rwanda, wato Paul Kagame, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X na cewar ya samu zarafin wato haɗuwa da shi wato sarkin shugaban ƙasar Rwanda da kuma abubuwan da suka tattauna, inda ya ƙaddada masa cewar Afirka fa za ta iya wannan, za ta iya riƙe kanta, za ta iya yin komi da kanta ba tare da wata ƙasa ta tallafa mata ba. Wannan za mu iya cewa martani ne ga abin da shi shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi a satin da ya gabata na cewar Afirka suna jiran Afirka su gode musu irin taimakonsu da suka yi da tallafa musu da suka yi wajen yaƙi da 'yan ta'adda da dai makamantansu. Shin dakta, me zai iya cewa kan wannan, me za ka yi fashin baki akan wannan furuci na shugaban ƙasa da yake cewa nahiyar Afirka za ta iya riƙe kanta ba tare da taimakon kowace ƙasa ba?
To alhamdulillah, wannan furuci na shugaban ƙasa ya yi daidai kuma gaskiya ne. Kawai dai abin da mu ba mu da shi, ba mu da tsari a Afirka. Amma bari na gaya maka, abin da Allah ya shimfiɗa a ƙasashen Afirka, wallahi tallahi Turai ko kashi 1 cikin 3 ba su da shi. Ko kashi 1 cikin 3 ba su da shi. Amma su komai nasa a tsare yake, komai nasa kan doka da oda yake. Misali, kaga kamar yadda shugaban ƙasa yake cewa za mu iya riƙe kanmu, musamman bari in ba da misali Najeriya. Za mu iya riƙe kanmu. Kudanci kaga muna da man nan, arewaci ko muna da abinci, muna kuma da ma'adanan ƙasa waɗanda yake kusan Duk inda ka zaga a duniya, ba abu ne mai sauƙi ka gama da ma'adanan da muke da shi a Najeriya ba. Saboda haka yanda shugaban ƙasa ya faɗa, ya faɗi daidai, kuma na ji daɗi da ya zama da Paul Kagame suka yi wannan meeting, suka yi wannan hira da 'yan jaridu, domin Paul Kagame yana da matsala, don a cikin mutane ya taɓa yi wa shugaba Buhari rashin kunya, yana faɗan maganganu haka. Yana faɗan maganganu haka. Shi 'yan ƙasarsa cikin cokali, 'yan ƙasarsa ba ta kai ta kawo ba, ba ta kai Kano State ba, amma kuma ya zo yana gaya shugabannin Najeriya maganganu marasa daɗi, ban manta ba. To Allah sa a wannan karan ya yi biyayya ga shugabanmu, shugaban ƙasa, babban ƙasa, ƙasa mai daraja, shugabanni masu daraja, ƙwararrun shugabanni, gogaggun shugabanni. Kada ya zama shugabannin da suke so suke a san ma da su a duniya su dinga cin mutuncin shugabannin daraja. Na ji daɗi da ya ba shugaban ƙasa haɗin kai da goyon baya. Amma Rwanda, Burundi, Rwanda, kai da wai san da ita ma, in ba da suka kashe a kwana 3 suka kashe mutum wajen rabin miliyan ba, wai san da ita? Kuma su wayanda suka kashe mutanen nan fiye da rabin miliyan 'yan kwanaki kaɗan, su ne ɓangaren su aka yanka ƙasar ta zama Burundi daban, Rwanda daban. To Rwanda nan ya zama na cewa a ɗan gefe da Turawa suka ɗaurewa gindi, ta ɗan ginu, ta tsaru, ta yi komai, yake ganin kamar ƙasarsa ta kai har ya gaya shugabannin Najeriya ba daɗi. Amma yanzu na ji daɗi ƙwarai, in dai ya ba shugaban mu respect, in dai ya ba ƙasar mu girmamawa, to mun ji daɗi ƙwarai wannan zance nasu. Ba shakka Afirka yanzu za ka ga duniya ma gaba ɗayanta, wa'yansu abebai da suka yanke a duniya, za ka ga ma gaba ɗaya an karkato nan Afirka neman su da yawa. Yanzu za ka ga ma kasuwar Afirka, musamman ma kamar mu nan Najeriya, za ka ga gaba ɗaya an karkato kanmu ana neman ma'adanai, saboda kuɗin mu yayi ƙasa. Duk wanda ya zo siyan ma'adani, in da siya siye shi 3,000 dala, to yanzu dala 1,000 zai siya. Shi yasa suke ganin kamar mu wani kogi a wani hanyar ruwa, wata hanyar ruwa a nan Kano, ana cewa wai jakar ta barke, maza maza nemo fatanya a toshe ta. To mu yanzu kuɗin mu yanda ya faɗi ƙasa, to yanzu ya kamata gwamnatocinmu su buɗe ƙarfi, su buɗe ƙwanji, a ta yin masana'antu manya da ƙanana, da kuɗin zai dawo ya sake koma sama. Domin aka buɗe kasuwanni, masana'antu manya da ƙanana, sai China nan suka ce an yarda a ciniki naira da kuɗinsu, kuma aka zo ana neman ma'adanan ƙas. Allah bari in gama, in kana da rai mu kam sai abin da Allah ya yi. Amma kai da yake matashi ne, da Allah da Annabi ka manta ka ce wani tsoho da kuke ba program ya taɓa faɗa wata ran Najeriya insha sai ta dawo ta ba da mamaki, ta kama hanyar fita daga duk wannan ƙangi da ake ciki.
Muna fata haka insha Allah.
Sai mun rage abu uku, sai mun dawo mun san kanmu, hargitsi da hayaniya mu cire ta daga ciki. A komo duk wanda yake hargitsi da hayaniya mara kai mara gindi, kar mu duba yancin ɗan adam dan su ce Najeriya ai ba a kaza, ba a kaza. In wajen gyaran Najeriya ne, duk abin da ya kama a yi a gyara ta, in ba yi ba to haka za ta yi tafiya har abada. Wannan kenan. Wajen kuma ƙabilanci na addini, shi ma tilas sai mun ƙoƙari mun yaƙi ƙabilanci na addini. Malaman da suke ilimi bai ratsa su ba, su da ilimi mai yawa, suna da ilimin da za su nemi abinci suna wa'azi da shi. Za ka ga kullum husuma suke haɗa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Shi ko addinin musulunci wurare da yawa ya nuna ya kamata a fahimci juna, ya kamata a aiki tare, ya kamata a nan dai a taƙaice na sha faɗa, lakum dinukum waliya din, addinin ku naku ne na mai ko kuma na sha faɗa a abincinsu an halatta muku, abincin ku an halatta musu. Na sha faɗa kan cewar a matansu ma an yadda a aure su, ka gani. A kuma wurare da yawa kuma da wurare ke fitowa yana nuna su in ƙauna ce, wa'anda ba sa ƙaunar mu Yahudu da wa'anda suke masu Buda ɗin nan, masu irin wayannan addinai irin nasu nan na gargajiyarsu, su ne wanda ba sa ƙaunar mu.
Ƙur'ani ya faɗin, Ƙur'ani ya faɗi zance a yadda da shi cewar ba su ne ainihin maƙiyanmu ba. Amma sai aka bari 'yan siyasa suka shigo cikin malamanmu. In mutum ya ga bai ci zaɓe ba, ko yana son sai ya ci zaɓe, sai ya kawo zancen addini a ta zuga mutane da shi. In mutum a ɓangaren Kirista yake, in ya ga bai ci zaɓe ba, sai ya ta zuga mutane a kullum. Su ba ma zuga mai a midiya ba, a kullum ka je wajen ibadarsu ba su da aiki sai haɗa fitina, sai haɗa ba. To irin wayannan ba masu son ƙasa ba ne, masu ƙaunar ƙasa ba ne. Kar dan ka a ce ba abin yancin addini, ƙarya ne, ko ba abin yanci faɗar baki. To duk ƙasar da ka sani a Afirka, ka ji na gaya ma ko, to barin gaya ma da barin haɗa ma da rantsuwa, wallahi tallahi, ka ji ko? In kana so ne bakwai ne so bakwai, to amma dan kar ta cinye mana lokaci, ba ƙasar da take da yancin faɗar albarkacin baki irin wacce ta kai rabin Najeriya, babu. Najeriya ce fa yanzu nan zaka zagi ma shugaban ƙasa ko ka aibata shi yanzu nan, kuma kai kwanciyar ka kana munshari. Kuma yanzu nan zaka bata ƙasar ka, kai kwanciyar ka kana munshari. Najeriya ce fa. Kuma yanzu nan zaka yi duk sharrin da kaga dama, ba wanda zai hana ka. Najeriya ce fa. To duk irin wayannan idan ba a bi an hahada su ba dan a mu yi gwaninta a ce mu muna kula da demokuraɗiyya da yancin ɗan adam. To ai demokuraɗiyyar da muka riƙe yau shekara 25, in ba a yabe mu dan wannan ba, in Turawa ba su taimake mu dan wannan ba, to su tafi, dama ba sa son mu, ba sa ƙaunar mu. In ko suna son mu, suna ƙaunar mu, to demokuraɗiyya da muka riƙe ta shekara 25, kar wani ya zo ya kawo fenti ya shafa wa ƙasarka, ka ƙi ƙasarka, ya kawo fenti ya shafa wa shugabanni, ka ƙi shugabanninka. In shugaba kamar yanzu ni, duk shugaban da za a yi a Najeriya na fi son a yi musulmi. Amma fa idan musulmi ba shi ya ci zaɓe ba, wanda ya ci zaɓe Kirista a bashi, kuma na bi shi kamar yadda zan bi musulmin, na bi shi kamar yadda zan bi musulmin. Amma 'yan siyasar nan gefen, 'yan siyasar nan gefen, kowanne a ganinsa in ba abin saɓani ya haɗa na addini ba, ko kuma in ba kashe-kashe ma ya haɗa na addini ba, kawai ba dan ya ci zaɓe, ba dan wani abu ba. Duk kashe-kashen nan da aka yi a baya, duk saɓanin nan da aka yi a baya, da ba ake ya ake zaune a arewa, ya muke zaune a arewa? Ai kowa da addininsa. A gida dai sai ka ga rabin mutanen gida suna wani gidan kiristan sun fi yawa musulman kaɗan, wani gidan musulman sun fi yawa kiristan kaɗan. Ana zaune ko lafiya lafiya. Amma tun da yan siyasa suka gane in ba a yi faɗa ba, in ba a yi face kaga in ba a yi faɗa ba, ba za su ci nasara ba. Za ka ji sun haɗa faɗa. Yanzu waɗansu malaman ko waɗansu shugabannin da nake so in kawo in ce ko suka ce in aka haɗa shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, to abadan wasu gefen sun daina cin siyasa, ba za su ƙara cin siyasa ba. Suka koma suka cure, suka haɗa kansu wuri ɗaya, sun ci siyasa? Ba za su ci ba, ba za su ci ba. So saboda haka muke so maganganu irin wannan masu yamutsa Afirka, masu hautsina Afirka, musamman Najeriya. Afirka muna da komai. Ba yanzu muka gama magana akan arewa an ce mu ci ma zaune ba, ci ma zaune ba ne. To ba ma da irin wayannan a cikin mu, malamai masu yamutsa jahilai da ba su san abin da duniya take ciki ba, ɓangaren Kiristan, ɓangaren Musulmi. To ai mu ca za mu ma gwanda a ware din, tunda in a shirye muke tsaf, mun kintsa, ba mu da hayaniya mara amfani. Ai mun fi kudu arziki, mun fi kudu arziki, tunda muna da abinci, banda abincin kuma da muke da shi, muna da ruwa na ƙarƙashin ƙasa da aikin gona. Kuma ranar nan da kake gani, wallahi rahama ce. Idan ka shuka abu a nan yayi wata 3 ka girbe shi, in ka je kudu ka shuka sai yayi wata 5 kafin ka girbe shi, ko ba za ka girbe shi kamar yadda za ka girbe shi a arewa ba.
Na'am, to dakta, na'am, ga lokaci ya ci mana a gurguje, na'am.
Za mu iya ci da kanmu kuma za mu iya kanmu komai, amma fa sai mun kintsa, mun shirya, mun daina yamutsi irin na Afirkanci, kuma mun kintsa, mun shirya. Doka da oda akwai ta a kowace ƙasa, amma sai an sa ta a yadda za ta amfani ƙasar. In ka ga doka da oda a wata ƙasar tana aiki a Afirka, to aikin kawai kare gwamnatin take, kar wani ya faɗi gaskiya akan gwamnati. Aikin ta kenan, amma ba aikin Cutar da 'yan ƙasa, zaluntar ƙasa, sata kuɗin ƙasa, ba ruwansu da wannan. Kawai dai za ka ga doka da oda tana aiki a kan suna kan mulki. Duk wanda ya yi magana ƙwaya ɗaya, kafin awa 3, kafin awa 6, wallahi sai ga jami'an tsaro sun zo wurin sun kama shi, banda Najeriya. Mu 'yan Najeriya ya kamata wannan sassauci da ake mana mu kinza mu nutsu. In ba mu nutsu ba, wayancan masu cewa za su yi ƙasar su, za su zancen fa ina nan. Kuma duk ɗan kudu in ya hau, ƙoƙari yake gyara fa kudu, dan ya san wata rana ko bai da rai zancen kuɗin nan fa sai ya tabbata. Saboda haka mu kinza mu shirya a yi abin cikin nutsuwa, cikin fahimtar juna, yadda za a zama an yi shi ba tare da yaƙi ba.
Na'am, to a gurguje dakta, muna da abubuwa guda biyu ne, gashi kuma lokaci ya ci mana dudu bai wuce minti 7 ba, amma ban sani ba dakta ko zai iya amsa abubuwan guda biyu a lokaci guda. Bari mu kalli wannan batun ibtila'i da ya afka ƙasar Amurka a jihar nan ta Los Angeles can California, da irin ɗimbin arziki, ɗimbin asara da aka yi na dukiya. Sannan mu kalli lalacewan akwai wato a kusan diplomasiya tsakanin ƙasar Najeriya da Nijar yana nan tangal-tangal tun lokacin da asalin masu fashin baki suna cewa abin da ya faru ne tun lokacin da aka hamɓarar da shi Bazoum daga mulki, wanda shi Tijani yanzu ya karɓa, har da zuwa yanzu, da wasu zarge-zarge da shi shugaban ƙasar Nijar ya yi wa Najeriya da dai makamantansu. Dakta, ban sani ba ko za ka iya haɗa wannan tambaya a cikin minti 5 ka amsa mana su.
Kaji ka cinye min lokaci. To bari in amsa minti 2, bari na amsa na Amerika. Wato na Amerika, kuskuren da aka samu, a su shugabannin Amerika suna da fariya kuma suna ɗaurewa zalunci gindi, ba sa tsammanin wanda duk ya yi zalunci, zaluncin nan sai ya gan shi yana raye ko bayan ya mutu. Kaga yadda ake ragargaza a Palestine, aka zo ake ragargaza a Lebanon, aka zo aka tumɓuke Syria, duk kana ganin ba abin da ake yi, amma duka abin nan da ake da hannunsa a ciki. Amma kana jin wani shugaban shi kafin ma ya hau mulkin ya ce wai ƙasashen Middle East su yi maza su shirya, su yi maza su kinza kafin ya hau mulki. In ya hau mulki ba su shirya ba, sai ya mai da wurin nan kamar jahannama, kamar jahannama zai mai da wurin. To jiya ya yi zancen, jiya ya yi zancen, yau kuma ka tashi da gobarar Los Angeles. Yanzu ina ne ya zama kama da jahannama? Ai kaga duk wahalar da Palestine take ciki sai dai ta rayuka, amma wahalar da ake ciki yanzu a Los Angeles a kwanakin duk da ba su fi 7 ba, nema take sai ta zo ta fi ta Palestine asarar da za a yi. Ka gani da bakin sai ce in ba su bi ba sai in yanda ake so. Muna goyon bayan sabon shugaba da zai shigo, da ya ce in ya zo zaluncin nan na Isra'ila za a tada shi, ta ba Palestine ƙasarsu, su su riƙe tasu ƙasar. Muna goyon bayansa akan wannan. Da kuma ya ce Ukraine da Rasha, faɗan nan da ake faɗa ne na siyasa, ana ta cutar da Ukraine. Ukraine ƙasa ce mai tasowa, ƙasa ce wacce take tafi ƙasar Europe da dama, kuma asali makaman nukiliya masu ƙarfi na Rasha a Ukraine ɗin suke. Saboda haka Rasha ba za ta iya bari Ukraine ta koma Turai ba. In ta bari Ukraine ta koma Turai, duk wani makaman nukiliyar ta mai babban ƙarfi da aka sai ta biranen Turai, biranen Amerika, ina Ukraine ɗin? In ba dan ta yi ta ƙwace wajen ba, to ai akwai matsala a wajen Rasha. Saboda haka ita kuma Ukraine a halin yanzu, yadda ƙasar Najeriya nan take da albarka, haka Ukraine take da albarka. Shi Ukraine wani state ne faɗa a Rasha kafin bangon Berlin ya karye, wani state ne da a Rasha ko wata ƙasa ce da a Rasha, amma ta fi kusaci da Turai. Turan suke ta ƙoƙarin sai ta koma cikinsu. To kaga yanzu gani suke aiki ne na kwana 7 ko na wata 7. To kaga dai abin da ake ciki. Saboda haka Biden in ya zo ya raba wannan rigima ma, to muna masa maraba da zuwa, kuma ya zo da kyakkyawan gani, da kyakkyawan abu wanda za a saurare shi a duniya, domin tattalin arzikin duniya nan duk da ya samu kunci, to wannan faɗa na Rasha da abu bayan corona, sai faɗa na Rasha da Ukraine su suka sa cikin Najeriya cikin kunci, har Najeriya nan ta duniya cikin kunci, har Najeriya nan tamu. Saboda haka in ya hau mulki Trump, Ya raga wa ƙasashen musulmi zaluntarsu da ake yi, ya raga wa ƙasashen musulmi zaluntarsu da ake yi. Bari in takaita a nan dan ina da sha'awar na je wajen na Nijar. Na'am.
Na to, za mu so mu kalli ƙasar Nijar ɗin musamman domin zai kasance a tambaya ta ƙarshe dangane da diplomasiya da yake ta tangal-tangal tsakanin Najeriya da Nijar. Wannan kuma ya biyo bayan duk abubuwan da suke ta faruwa ne a baya, wanda watakila ana kullace da juna da dai makamantansu, wanda kuma wasu 'yan shaka tafi ko kuma wasu 'yan hari gidan shafukan sada zumunta suna ana amfani da su wajen zuzuta wannan wuta ɗin da yake faruwa tsakanin Najeriya da Nijar ko mawaƙa da dai makamantansu. Menene dakta zai iya cewa?
Ina ji a bakina ba daga bakin wayancan ba. A al'ummar Nijar baki ɗayanta da al'ummar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, mu jama'a ciki, in ana hayaniya tsakanin gwamnati da gwamnati, kar mu dinga sa bakinmu. Duk gwamnatin da ta zo mai tafiya ce, in ta tafi muna nan kuma taron, in wata ma ta zo ta tafi muna nan tare. Saboda haka mu al'umma kar mu dinga zage-zage, kuma zage-zagen nan kada ya dinga kaiwa har ga shugabanni. Shugabanni a sati na biyu ko na uku da suka wuce suka kirawo ambasadar Najeriya a Nijar. Maganganun nan da aka yi mata, maganganun nan masu yawa ne, ba daɗi, kuma ba da ita ake ba, da shugaban ƙasanmu ake da kuma ƙasanmu ake. Wannan kenan. Daga baya kuma shi kansa mai girman shugaban ƙasa sabo na Nijar shi ma ya ta shiga kafafen watsa labarai yana ta maganganu masu yawa akan abin da ya shafi Najeriya ko shugabannin Najeriya. To dukkanin Najeriya da Nijar da ake cewa ɗaya ne, ɗaya ne, amma kada mu yarda waɗanda suke kwaɗayin a basu akan mulki a zaune daram su yamutsa tsakanin da yake tsakaninmu. Kai, kar su yamutsa, kar su yamutsa. Abubuwan da ake zargi cewar a Najeriya kamar giwa ce, ake zargin cewar ko ta kafa wani abu da zai cutar da Nijar. To ni dai ko da akwai, ban yarda akwai din ba sai ya tabbata. Dan an ga shugaban Faransa yana ma'amala da shugaban Najeriya, dan ana faɗa da wani, bai kamata wani kuma ya ce shi sai an faɗa da shi ba. Ko kuma a'a, mutum kamar na ba da kwatancen nan kwanaki, mutum yana ta kullum matarsa ta kirki, duk unguwa an san ba mata mai kirki kamar ta, kullum sai ya zabga mata duka, yi mata duka, an zo a raba faɗa ya ƙi rabuwa, ya sake ta. Wani ya ga shi tana da amfani, bari ya aure ta. Ta dan ya aure ta kuma ai bai kamata kuma Najeriya da Faransa a jiki, ita ma ta zo jikinmu, ai ba mu ga wani laifi ba. Amma laifinmu mu in muka bari ta cutar da Nijar. Saboda haka bai kamata ba shugaba da kansa ya fito kafafen yaɗa labarai. Girmama shi muke, tunda yake shi ba ƙasar mu bace amma ƙasar 'yan uwanmu ce, dole muna girmama shi. Bai kamata bai fito kafofin yaɗa labarai yana maganganu masu yawa. A baya da nace Najeriya kamar giwa ce, yanzu giwa dan ɗan tsuntsu ya hau kanta ma ta san ya hau, dan wani ɓera ya zo hau kan Najeriya ta ma san ya hau. Dan Allah dan Annabi, a Najeriya kake a ciki tun da aka fara saɓanin nan a maƙotan juna, dan Allah dan Annabi, za ka tuna rana ɗaya da ka ji wani babban shugaba da ya isa yi magana akan Nijar wacce ba ta da daɗi? Ko da ka ji wata magana wajen ministan harkokin waje, sai dai mai da martani, amma ba cutarwa ba. Kuma abin da ya haɗa saɓanin nan a ECOWAS ce. Shi shugaban Najeriya ya zama shugaban ECOWAS. A ƙa'idar doka kuma, in ka karɓi wani mulki a hannunka, ko ɗan gidanka ne ya laifi, sai ka hukuntar da shi. Arewa suka tayar shugaban Najeriya kan ba mu ji daɗi ba, ka takura Nijar, ka yi wa Nijar kaza kaza. Shugaban ƙasa ya sassauta duk abin da ya san abin da ya mallakin Najeriya ne.
Su wuta ne, su menene da aka sallama duk wani takunkumi da ya shafi Najeriya da Nijar, har boda ma an buɗe ta ƙwarya-ƙwarya. To ai bai kamata ba ya zama na cewa Najeriya ba ta sa Nijar a gaba ba, to bai kamata Nijar ita kuma ta sa Najeriya a gaba ba. Ko da ɗanwa da ɗan ƙani suke, kowanne da ɗakin da aka haife shi, idan kaman ɗan wannan ɗaki suna faɗa ɗan wannan ɗaki, ba su ji kunya ba suna zagin uwa ko suna zagin ƙani, to bai kamata ba su ɗaya ɓangaren da ake zagin babansu, bai kamata su ma su mai da zagi ba. Su ɗin kuma can da suke zagi, su ma bai kamata su yi zagi ba, dan da wannan da wannan da wannan wa da ƙani ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To bai kamata a ce 'yan wata ƙasa su dinga goyon bayan shugaba in yana zagin shugabannin wata ƙasa ba, ko nan Najeriya ko su can Nijar. Saboda haka muna kira ga mutane masu irin wannan zantuka, ni shawara nake bayarwa, gwamnati in ta ce Najeriya tana so ta gyaru yadda ake so a ganta, wallahi tallahi ba za ta yiwu ba sai an kafa wasu dokoki, an tsaya kan su tsaurara, wanda ake kwanan nan cewar da za a yi maganin malamai 'yan midiya. Malamai 'yan midiyan nan, duk wanda ya yi shaci zancen da bai san kyawa ba, bai san sauka ba, su ɗauko kafiri su ajiye shi, su zane shi irin zane wanda ake wa barayi, sai sun fito gaban jama'a sun ce, a wannan zance da muka tambaye ka, a dole muka sa ka? A ce a ba dole kuka sa shi ba. To me yasa aka kama ka? A ce na
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. To dakta, muna godiya.
Ko shugaban kasa.
Na'am, to ga dakta.
Ka zo.
Eh, lokaci ya Allah kai mu wani mako insha Allah rabbi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ga dakta ya kwararo bayanai, ga kuma lokaci ya yi halinsa. Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu yi ban kwana tare da Dr. Bature Abdulaziz MON da ya taimaka mana wajen yin fashin baki daga jihar Kano, inda muka tattauna da shi ta manhajar Skype. Sai kuma wani makon idan mai kowa mai komi ya kai mu. A gobe Laraba muna ɗauke da sabon shirin idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 1 na rana. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja, sunana Abdul Fatah Hassan da na jagoranci shirin, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku. Nake mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.